Daga January zuwa Disamba ban taɓa ganin wanda aka ci mutuncin shi irin wannan bawan Allah ba.
Magana dan uwarka dan Buba, dan gutsun uwarka, kutuma durin uwarka dan Buba. Haba, dan gutsun uwarka, dan durin uwarka.
Kar mu yaka da kai.
Kutuma durin uwarka dan Buba.
Kar mu yaka da kai.
Durin uwarka. Dan gutsun uwarka, dama kai, dama kai.
Kar mu yaka da kai.
Me marin chief of staff kenan.
Kar mu yaka.
Allah ya kyauta.
Abun da zaka yi wallahi
Dan kutumar ubanka to wanda kake cara.
Ka bari wannan, dan bari mana, ka bari mana.
Kai, ana kamar Allah.
Ka bari mana. Ban ma magana ba.
Dan Buba, dama kai.
Bari mana danko.
Ah, ba kai sa ba.
Bari mana. Ka yi haƙuri, ka bari mana.
Ai dan gutsun uwarka.
Ka bar magana nan.
In bar magana me?
Ka yi haƙuri da magana.
In bar magana me?
Ka yi haƙuri da magana.
In bar magana me?
Ka yi haƙuri.
Dan gutsun uwarka, in bar magana me? Eh? In bar magana me? Dan uwarka, in bar magana me?
Kamar chief of staff je ka ce za ka mare shi, ai baka ma kanka adalci.
Chief sa hankali na ce maka.
Ni na magana nan.
Chief sa hankali.
Ai ya kamata ka saurari magana.
Ka saurari gutsun uwarka, chief sa hankali.
Dango, ka bar magana.
Chief sa hankali.
Ai na biya ma dai.
Chief sa hankali ce maka.
Abun da kai na ma magana ai.
Chief sa Ya ba da
ma magana ai. Ya ba da ma magana.
Ka ba wa chief haƙuri.
Tsakani da Allah, wannan bawan Allah an ci mutuncin shi. Kai, ko cewa zai mari gwamnan Gombe, Gwamna Inuwa Yahaya, akwai legal advisor fa na gwamna, akwai chief judge, akwai SSAs, akwai commissioners na justice ba. Ai bai kamata ka ɗauko ka kafa kyamara ka dinga zuga wannan bawan Allah mari ba. Siyasa ba fa hauka ba ce ba fa. Ko da mutum ya taɓa mai gidanka, ku kai shi gurin ma'aikata a duba. The constitution is very clear and it's stated in the constitution, duk abin da mutum yi akwai hukuncin da ya dace a mishi. Wallahi gwamnan Gombe, muna kira kuma wannan bawan Allah a gaggauta a mai adalci. Ba fa yadda za fa mutum ya fito ya ce a zaɓe shi fa ya ce ba za a criticize ɗinsa ko ba za a oppose ɗinsa ba. Amma idan aka samu critics ya faɗo ta maganganu akan abin da ya shafi ko ya taɓa mutuncin gwamna ko mutuncin gwamnati ko zuban mata da mutunci a idon duniya, to akwai hukuncin da constitution ɗin Najeriya ya ware a wannan bawan Allah hukunci daidai da wannan abin da ya. Amma kawai a tura hamshakin katon banza, katon wofi, kawai ya zauna ya dinga zuga dan mutane mari kawai saboda ya faɗi magana akan gwamna ko ya faɗi magana akan chief of staff, wannan hauka ne. Dimokuraɗiyya ake yi fa. Dole mu respecting the rule of law, dole ne, whether we like or not. Tun da muka shiga wannan siyasar, ka fito ka ce al'umma su zaɓe ka, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, dole ne ka respecting the rule of law. Ko me za ka yi, kai applying the rule of engagement. Amma kawai ka ga mutum kawai ka dinga zabga mutum mari sai ka ce an zagi uban shi. Shi gwamnan ba shi da uba, ba shi da yaya? Shi chief of staff din ba shi da yaya? Amma kawai kai katon banza, direban banza, kawai ka zo kana zuga mutum mari. Siyasa fa ake yi. Ba za ku ƙyale shi faɗa abin da ya ga dama ba? In ya faɗa inda ya saba doka, ba sai ku ɗau mataki a kan shi ba? Da haka muna kira da gwamnatin Gombe a gaggauta ɗaukan hukunci akan wannan katon direban, domin abin da ya is